Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin an haifa masa yarinya. Wanda ya mafarkin matarsa ta haifa masa yarinya, wannan bushara ce ta samun wani babban alheri ga mutum. Idan kuma namiji ne aka haifa, baƙin ciki ne ga mutum. Amma idan mutum ya mafarkin matarsa ta haifi yaro namiji, alhali kuwa matar ba ta da ciki, wannan bushara ce ta samun taskar arziki da samun dukiya mai yawa. Allah ya sa mu dace.